Madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa. Rahotanni da muka dawo kuma muka tsallaka ƙetare na nuna cewar akwai sauran aiki ja ga ƙasashen duniya saboda yadda al'amuran suka canja. Kuma canjin da duniya take gani yanzu, ana ganin ba zai haifarwa da al'umma da tsarin mu'amala tsakanin ƙasa da ƙasa ɗa mai idanu ba. In aka ce haka za a tafi, kowa ya abin da ya ga dama, ko kuma ake kan tafiya ta cewar kashin dankali ne Babba kan ƙarami.
babba kan ƙarami.
Isra'ila na ci gaba da ƙaddamar da harinta, wanda a wannan karin ake ganin cewar ba ma hari ne kaɗai ba, a'a, horo ne na mutuwa ake yi wa mutanen Falasɗinawa ta fannoni daban-daban. Kuma duk da cewar ƙungiyoyi na duniya sun fito sun yi tir da Allah wadai. Wasu daga cikin ƙasashe na duniya sun fito sun yi tir da Allah wadai. Har wasu daga cikinsu daga abin da ake kira Global South, ɓangaren sabuwar alaƙa ta kudanci ko da ake kira. Wasu daga cikin ƙasashen na ganin cewar ya kamata a fara yin bara'a ga dukkanin wata yarjejeniya da ƙasashe suke da ita da Isra'ila ko kuma ƙasashen da suke mara musu baya ta fuskar kasuwanci. Wataƙila hakan zai sa su dawo hayyacinsu. Yanzu lissafi na kan mutum 59,000 da ɗoriya Da suka rasa rayukansu.
suka rasa rayukansu. Tun da aka fara wannan
Tun da aka fara wannan yaƙi. Waɗannan wanda suke lissafi ne na hukuma.
Eh, banda kiyasin masu kiyasi.
Banda kiyasin masu kiyasi. Kuma a cikin kiyasin masu kiyasin banda wanda suka ɓata ɓat.
Eh, ba za a iya ba da
Ba a ga labarin su ba, ba bahasin su, da kuma marasa lafiya wanda suka gamu da mugayen raunuka wanda sun haura mutum 100,000.
Ba ga manya ba, ba ga ƙananan yara ba, ba ga masu jajayen sawu ba, ya haɗa ga dukkan wanda ya samu kansa cikin ibtila'in kisan kiyashin da Isra'ila take akan 'yan Falasɗina a Gaza.
Mecece makoma yanzu? Menene abin da za a tsammata a gaba?
To, gaskiyar magana, wannan ba ƙaramin jan aiki ba ne ba ga ƙasashe na duniya manya, musamman waɗanda suke da arziki. Ita dai diplomasiya hanya ce da ake kulla alaka tsakanin ƙasa da ƙasa don biyan buƙatar ƙasa da ƙasa, don biyan buƙatar ƙasa da ƙasashe. Ya danganta ne da irin yadda dangantakar ta su. Idan aka riga aka duba, duniya sai ta tashi tsaye akan Isra'ila, saboda yau duk duniya babu wani shugaba wanda yake cin zarafin al'ummar duniya wajen aikata ba daidai ba irin Benjamin Netanyahu. To amma in ka bi ta ɓarawo, ka bi ta mabiso. Dole ne idan ka ɗora alhakin abin da Isra'ila take na aikata ta'asa a duniya, sai ka kalli uwar gijiyarta wadda take ba da taimako. Ƙasashen duniya ta wani fanni su ce suna ba da ayyukan raya ƙasa a duniya, amma ga aikin da ya kamata su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yi don magance zaluncin da ake masu ƙaramin ƙarfi. Nan kuna ba da kuɗi, a ce USAID, a ce ina ne, a ce WHO, a ce UNICEF, a ce UNESCO da ina ne da sauransu. Amma kuma ga abin da ake da zummar ayyukan raya ƙasa, ga kuma abubuwan da ake wajen sarwantar da rayukan al'ummar ƙasa. Kin ga kenan idan kika duba abin a hannun dama da hauni kenan, ai duk kenan ta gina bata shiga ba ne ba. Kuma yau idan aka waye gari, duk wata ta'asa da ƙasar Bani Isra'ila take, da goyon bayan Amerika take. Yau inda za a ɗauko jimillar waɗanda suka rasa rayukansu tun kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, startling figures ne, sai sun baki tsoro, sai sun ba da tsoro. Tun daga shekara ta 1948, a fito da wata ƙididdiga ta zahiri, a ba da lissafi da bahasin mutane nawa a dalilin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila tun shekara ta 1948 zuwa yau da muke magana, shekaru kimanin 76, mutum nawa suka rasa rayukansu a wannan rigima da ake tsakanin Larabawa da Yahudawa, musamman ɓangaren Palestine ɗin da muke magana. Al'amarin su ya ba mai rai tsoro. Kuma ita gaskiya an riga an santa, sai dai ya binta. Yawan waye gari irin salon mulkin da ake Duniyar da ta canja akan gwadabe guda biyu ta dawo gwadabe guda ɗaya. Don duk ba wani abu ne ya ƙara asasa irin matsalolin da ake fuskanta a duniya illa karyewar bango guda biyu waɗanda suka yi tsananin gaba da juna. Lokacin rusasshiyar Tarayyar Soviet Union da Amurka ana gwagwagwa, aka kai matsayin tsoro tsakanin juna a duk abin da ɓangaren yammacin Turai zai yi ga duk wani abu da yake da alaka da tafiyar da bukatun siyasar duniya. In an ciza, in sun ciza sai sun busa, saboda kullum suna la'akari da ɗaya ɓangaren fa yana kallon su. To amma yanzu aka wayi gari Isra'ila tana cin karanta ba babbaka. Kuma idan aka dubi manufofin Amurka a duniya, musamman yadda ya shafi Gabas ta Tsakiya, a kin ga ma wani muna cikin yi ga wani kafshi, praying for Armageddon, wato wani ibtila'i ne da yake ana ganin waɗansu suna godon addu'ar ma kaman kana tarba ne ko kana ba da goron gayyata da masifar duniya da za ta tafi da bani Adam. Kin gani, gashi nan mun gani a rubuce. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan matsala da take faruwa, akwai ƙasashe waɗanda su ne haƙƙin yin bore ga ita ƙasar da take goyon bayan ta'asar da duk Isra'ila take aikatawa a duniya a yanzu. Kuma ƙasashe ne wanda kullum muna magana, kowa ya riga ya san su. Yau idan kika duba duniya yau da arzikin da ake da shi a duniya, yankin Gabas ta Tsakiya duk da ake maganan nan kusan shi ake accounting for 70% na yawan dukiyar duniya da ake magana, kamar yadda ijma'in ƙwararru da masana ya nuna shekara da shekaru da suka shuɗe. Amma inda gizo yake saƙa, su waɗanda za su fara kawo ɗauki don abin ya shafe su kai tsaye su ne manya-manyan ƙasashen Larabawa da suke da arziki, wanda kuma arzikin nan a gurinsu yake. Amma kuma abin takaici a nan shine, DJ, ba za su iya ɗaukar matakin yin bara'ar da kike magana ba, ba don kuma ba saboda tsoron kada kujerarsu ta mulki ta girgiza. Kuma daga lokacin da suka samu obsession na zuciyarsu ta ɗamfara da magana cewa idan ba America, idan ba Burtaniya, idan ba Faransa, idan ba goyon bayansu, kujeran mu ta mulki ba za ta kai labari ba. Kullum abin da suke jin tsoro, kada mu saba waɗannan mutane mu kuma su jefa mu cikin taskun da za mu rasa kujeran mu ta mulki. Sai suke kallon cewa su zaɓi ɗorewar kujerarsu ta mulki ya fi komai akan jinin 'yan uwansu da ake zubarwa suke babu kaidi. To saboda haka duk wata bara'a da za a yi musu, duk wata ƙasa da za ta nuna bata yadda ba, bai kai manyan ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda suke da arziki ba. Duba arziki irin na Saudi Arabia, duba arziki irin na su Qatar, duba arziki na irin su United Arab Emirates, duba arziki irin na su Kuwait, ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai da sauransu. Amma dubi rawar da irin su Jordan da Egypt suke takawa da ƙasar Saudi Arabia ɗin. Ba taimako suke yi ba ga 'yan uwansu wanda suka fada cikin ibtila'i. Kuma duk lokacin da ƙasashen yammacin duniya suke so su haɗa gangamin yakar wanda suke tsama da shi a yankin Gabas ta Tsakiya, da su Jordan da su Egypt da su Saudi Arabia ake haɗa baki. Ko lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein, sanda za a yi ƙoƙarin fitar da shi daga Kuwait, ai waɗannan manyan ƙasashen guda uku sun taka rawa. Lokacin King Hussein na Jordan, an ga irin rawar da Jordan ta taka wajen ba ƙasashen yammacin duniya damar kutsa sararin samaniya su don a kai wa Iraki hari. An ga irin taimakon da ƙasar Misra lokacin Hosni Mubarak ta bayar, wanda ta ba da taimakon runduna mai ƙarfin gaske mai yawa ta sojoji 38,000 domin a yaƙi Balarabe ɗan uwansu. Ki dubi rawar da Saudi Arabia ta taka a lokacin da ta ba da jiragen F-16 fighter jets wanda aka daga kai wa Saddam hari, da kuma sojoji da suka tafi kai tsaye suka shiga da kwamandojinsu da suka yi leading ɗin rundunoninsu akan a yaƙi Laraba 'yan uwansu. To in kwa duk wani bura'a da za a duniya, duk wata ƙasa da za ta ba da goyon baya a duniya, Larabawan nan ya kamata su kalli cewa su ne a haƙƙun ɗin zama sun saka ɗan ba wajen tafiyar da ƙila za su yi tsammani in sun yi gaba ɗin waɗansu su mara musu baya, dalilin taya takaici akan abin da yake faruwa ga 'yan uwansu. Su ba su yi ba, wa ake tsammani zai yi? Kuma kullum idan an tashi magana, ba magana bara'a suke ba, sai dai su ce ba mu ji daɗin abin da yake faruwa akan 'yan uwanmu ba. Magana ce wadda ta ya kamata ta wuce magana ba mu ji daɗi ba. In an ce ba mu ji daɗi ba ko mun yi Allah wadai da abin da yake faruwa ga 'yan uwanmu, wani mataki muka ɗauka ta fuskar diplomasiya domin mu nuna cewa ba za mu yadda ba, mun yi baƙin ciki da abin da ya faru? Kwanan nan waɗannan ƙasashe da na lissafa, United Arab Emirates, Qatar, Saudi Arabia, Suka haɗa kuɗi har dala na guga dala triliyan 2 da sunan investment ɗin da aka ba Donald Trump. Ashe tukuicin kashe 'yan uwansu ne da ake a Gaza kenan? Abin da ni tambaye kai na kenan, saboda in kin duba inda suna so su yi bara'a, bara'a ta fuskar zara hannu ta kulla alakar diplomasiyyar tattalin arzikin ƙasa, ba ƙaramin bara'a ba ce ba. A yau su ya kamata duniya ta gane, ƙasashe na yammacin duniya, duk wani mataki da zaka ɗauka, in dai matakin nan zai zama tarnaki ko waigi ga bukatunsu na tattalin arzikin ƙasa, babu wani hukunci a ɓangaren psychological war na yaƙin kisan mummuke da za ka yi musu da ya wuce wannan. Su manyan ƙasashen Laraba sun yi tunanin haka? In sun yi, sun aikata a aikace. In duk ba su yi wannan abun ba, duk wata bara'a da ake magana in za ta kare a laban bakin su, ba za ta taimaki situation din ba. Ba wani abu da za a canja wannan status quo din na kisa kashen da ake da kisan kiyashi wanda ake a Gabas ta Tsakiya, musamman ɓangaren Palestine.
A gefe guda kuma ana tunanin mahukuntan Isra'ila na can cikin tattaunawa don ganin yadda za su yi su annexing ɗin Gaza cikin iyakokinsu, wato su haɗo
su haɗe su killato kansu, ya kasance cewa sun yi annexing, sun haɗe ta da kuma ɓangarorinsu da suka mallaka.
Kenan wannan zai tabbatar da zarge-zargen da ake yi in aka kalli abubuwan da ke faruwa, zarge-zarge na cewar dama so ake yi, Isra'ila so take ta kaddamar da kisan kiyashi, ta rage yawan al'umma da ke Gaza, Falasɗinawa da ke Gaza, ta matse su matsin da har sai sun ji dan kansu tayin da aka kawo musu wuya ta sa su karɓa ko da babu.
Ai magana ba ma ta rage yawan su bace, total extermination campaign ne, wato wani tsari ne na kauda jinsin su ga baki ɗaya daga doron ƙasa. Saboda kullum abin da nake la'akari da shi, furucin da Netanyahu yake takama yana yi, mun shiga yaƙi da Falastinu, ba mu da ranar daina. Kuma lokacin da muke programs ɗin nan, ko lokacin da aka kai hari na farko, mun yi ta'aliki akan maganar batun. An tambaye ni tsawon wa'adin ya nake ganin wannan yaƙi zai ɗauki salon da za a kawo ƙarshe. Na ce tafiya ce an fara ta, yanzu aka fara ta. Saboda su dai da suke da mugun taƙidi akan 'yan Falastinin nan sun yadda iyayen gidajensu, babu wani lokaci da wasu alamu suka nuna ko wasu alƙalma na indices a ƙasa ƙararar da suka nuna cewa akwai ranar da iyayen gidan nan za su dawo daga rakiyarsu. Kuma babu ranar, saboda kullum abin da ake gani, lokaci yayi da za a ce an samu sauƙi. Kullum shi yasa idan ana magana tsagaita wuta, nakan ce ya kamata mutane su gane matsalar Palestine, 'yan Palestine da 'yan da Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, ba magana ceasefire ba ce ba.
Su ma
Magana ce ta a kawo ƙarshen zaman tsama da doya da manja da ake samun ibtila'i na kashe-kashen nan da ake. Ceasefire idan aka yi ta, kamar ruwan marka-marka take. In an ɗauke, ka ce ruwa ya ɗauke, kana fita waje sai ruwa ya dawo, sai koro karin fa. To haka ceasefire take. Amma a samu lasting peace, a samu zaman lafiya mai ɗorewa. To amma kuma yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa ɗin nan, ta ɓangare guda biyu kullum nake kallon su. Ta ɓangaren Isra'ila, yau ya zame musu al'ada wadda take ta da jininsu. Shugabanni da yawa waɗanda suka shuɗe, in ban da ɗaya daga cikinsu, babu wanda ya ƙoƙarin attempting ɗin ganin cewa an samu lasting peace. Shi ma da ya bayi Yitzhak Rabin ba ne ba, da ya shi ma ya yi taran shi. To tun daga waɗannan shugabannin da suka faro da shi kansa har zuwa kan Yitzhak Rabin ɗin, daga lokacin da aka yi assassinating ɗinsa, aka yi masa kisan gilla, shugabannin Isra'ila da yawa suka kalli darasin da ya shafi da ya sami Yitzhak Rabin, suka yi nazarin cewa mu ma duk ɗayanmu da zai zama shugabannin Isra'ila, matuƙar ya biyo wannan tafarkin da wanda shi Rabin ɗin ya biyo, to shi ma zai gamu da makomarsa irin kwatankwacin wanda ta sami Yitzhak Rabin ɗin. Kin ga tun daga lokacin ba a samu wani change of policy ba, ba a samu canjin manufa ba, ba a samu canjin alƙibla ba. Dama kuma su shugabannin America tun daga Truman har zuwa Trump, from T to T, in ji wani masanin strategic affairs yake cewa manufofin America from T to T, from Truman to Trump, ya ce suna nan daren ta kau, duk da jam'iyya ba canja suke ba. Kuma masanin yake cewa matuƙar ba su canza ɗin ba, kada duk wanda yake tsammanin za a samu maslaha nan kusa ya ɗauke ta maslaha ta gaske ce za ta tabbata. Akwai jan aiki.
Ya ce canjin manufofin nan su ne za su iya canja tsarin tafiyar alakar dangantakar Isra'ila da Palestine. Matukar ko ba a samu canjin manufofin nan ba daga bangaren da ya kamata a samu canjin manufofin, daga bangaren shugabannin Amerika da masu mara musu baya, to tafiya ce wadda sai dai kullum a rika tunani ana lissafin dokin rano. Kin ga wannan ba karamin matsala ba ce ba. Sannan kuma waɗanda ya kamata su ɗauki matakin bara'a ta fuskar diflomasiya ba za su iya ba. Sannan kuma sun kwatanta cewa ma yanzu suka fara tafiya. Wannan investment ɗin da Qatar da Saudi Arabia da Daular Laraba, United Arab Emirates, suka ba Donald Trump, ai wani wato tsari ne waɗanda wanda aka ɗauka na a gaya wa duniya, a demonstrating to the world, a nuna wa duniya cewa yanzu aka fara tafiyar. Su kuma wanda matsalar nan ta shafa su gane cewa taskunsu ƙara tsawaita zai, sai dai Allah kawo musu ɗauki.
Amma idan an tafi a haka, aka zo babin tarihi na tuna abubuwan da suka faru ko suke faruwa, wani hukunci za a yi wa waɗanda suka goyi baya da kuma waɗanda suka aikata wannan ta'annati da duniya take gani irinsa mafi muni a tarihin duniya? Don masana na ganin ko suna itifakin cewar ko Jamus da ake ganin ta yi nata sharafi lokacin
Nazi na Hitler.
Ba a ga irin ƙazanta al'amura kamar yadda ake gani yanzu ba da rana tsaka, duk da dai ana ganin cewa a wancan lokacin ai babu yawaitar kafafai yada labarai, babu wadatar isar da bayanai a kufi a kufi kamar yadda ake gani. Amma abin da ake gani yanzu, duniya ta tabbatar da cewar ba a taɓa ganin zalunci kwatankwacin irin ba. Wani hukunci za a yi musu a tarihi?
Wato shi tarihi dama, kamar yadda nake faɗa, magana ta ta tabbata alƙalin kanshi ne, kuma tarihi shine alƙali mai adalci. Kuma idan aka duba abubuwan da suka faru lokacin da aka yi September 11 din nan, sanda aka yi abin da duniya a zamanance bata taba tunanin za a yi shi ba. Wa ya taba tunani a duniyar da ake ganin America tana da total control, tana da ikon duniya ta fuskar karfin soja da makami da wanda ta mallaka da kuɗi? A kin ga a lokacin ba taba tunanin ba wai za a waye gari ko da mafarki mutum zai yi tunani an kai wa Pentagon hari, cibiyar tsaro ta Amurka. Ba wanda ya kwana da mafarkin cewa za a kai farmaki a cibiyar kasuwanci ta duniya wadda ake kira Twin Towers, wadda take New York akan titin Wall Street. Babu wanda ya taba tsammani. Kuma tun lokacin da aka yi September 11 tragedy, wannan ibtila'in da ya faru, har yanzu masana waɗanda suke kallon ya aka yi irin waɗannan abubuwan da ake alakantar da su da ta'addanci ya ya faru, kullum kawai hasashe ake, prognosis ne irin na masu kiyasin yadda abubuwa suke faruwa na lamuran duniya. Kullum ci ake Osama bin Laden, Alka'ida ne, su wane ne, wata ƙungiyar extremist fundamentalist, kalamai irin yadda ake kiran waɗansu ƙungiyoyi masu fafutukan neman 'yanci, domin yadda ake kallon sa a matsayin kamar ƙungiyoyin ta'adda. Ta'addancin nan kuma wanda yake kallon sa a matsayin ta'adda ai shine asasa ta'addancin da wani yake kallon bari ya ramuwar gayya akan zalunci. Sun kasa bambance tsakanin masu ramuwar gayya akan zalunci da masu aikata ta'addanci akan doron zalunci. Cikin ga dole ne idan sai ka rarrabe distinction tsakanin wannan tunanin guda biyu. Saboda haka idan tafiya ta yi tafiya, akwai wani masani, George Cobb Hamas, America, wanda ake girmama opinion ɗinsa, ana girmama ra'ayinsa, sai yake cewa abin da ya faru ga harin da aka kai wa Pentagon da abin da ya faru ga harin da aka kai wa cibiyar kasuwanci ta duniya wadda ake kira Twin Towers da take New York, ya ce duniya ya kamata ta sani fa in dai zalunci ya ɗore akan irin tafiyar da ake da irin abubuwan da bai kamata a yi ba ga waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ya ce to wannan farko ne. Ya ce Amerika da ƙasashen yammacin duniya ba su daina ganin ibtila'i ba sakamakon abin da suke girba, sakamakon abin da suke aikata. Haka George Cobb Hamas ya faɗa a rubuce-rubucen na karanta. Ya ce kuma za a wayi gari yau, ya ba da misali da Hamas nan da ake magana, ya ce ya kamata duniya ta gane ɗaya daga cikin abin da ya sa su Isra'ila da ƙasashen yammacin duniya ga baki ɗaya kwata da suke ganin irin kasancewar Hamas a matsayin barazana ba ga Isra'ila kawai bane ba.
Ƙasashen yammacin duniya suna ganin cewa in har akwai waɗansu masu layar zana wanda za su kai hari Pentagon da Twin Towers, cibiyar kasuwanci da take New York ta Amurka, ya ce ire-iren irin waɗannan mutanen fa ba su kauce daga doron ƙasa ba. Ya ce kuma tsoron da ake wa Hamas ɗinnan da irin firgicin da Isra'ila take kallon sai ta kau da su, ya ce burinta anan tana gani in dai akwai 'yan tsirarinsu da suke numfashi, ire-iren irin wannan ibtila'in da ya faru ga Amerika lokacin September 11 zai iya faruwa a Amerika, zai iya faruwa a France, zai iya faruwa a Burtaniya, zai iya faruwa a duk wata ƙasa ta yammacin duniya. Wanda kuma irin mutanen nan, kamar yadda Ayman Al-Zawahiri yake faɗa, na biyun Osama bin Laden bayan mutuwar Osama bin Laden, yake cewa ƙungiyoyi irin namu da su Al-Qaeda da irin su Hamas da irin ƙungiyoyin da ƙasashen yammacin duniya suke kallon su a matsayin 'yan ta'adda, su sani mun baza a cikin duniya tun daga 'ya'ya da jikoki. Ya ce kada mu yi tsammanin cewa ire-iren irin waɗannan mutanen sun kauce daga doron ƙasa. Ya ce kada duniyar yamma ta yi tsammanin ire-iren irin yadda zuciyarsu ta riga ta dugunzuma da irin wulakancin da zaluncin da ake musu, a tunanin za a bar wannan abin ya tafi a banza. Kin ga kenan idan muka dubi assessment irin wanda shi George Cobb Hamas ya rubuta, yana nuna wa ƙasashen yammacin duniya da Amurka da sauran ƙasashe cewa su gane cewa akwai sauran rina a kaba, kar su ɗauka irin waɗannan abubuwan da suke aikatawa na ta'asa zai wuce a banza, su tafi scot free. Abinda shi Cobb Hamas yake faɗa, ya ce ku shirya, yadda kuke zalunci, yadda kuke aikata abubuwan da suke da alaka da ta'addanci, waɗanda kuke ganin sai kun kau da su a duniya domin ku yi rawar gaban hantsi, ba ku da mechanism, ba ku da wata hanya kamar Cobb Hamas ya faɗa wadda za ku iya kuɓutar daga kanku daga repercussions na illolin da za su biyo baya a matsayin shirin girbar duk abin da kuka riga kuka shuka. Ku shirya sai kun karɓa.